Duk sadda musulmi zai ci abinci, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya umarce mu a hadisin Anas dan Malik cewa lallai haƙiƙa musulmi in zai ci abinci ya sa hannun dama. In ya sa hannun dama ya ce bismillahi kamin ya fara cin abincin. A lokacin ne zai zama ya haramta ga shaidan ya ci wannan abinci. Kamar yadda muka sani, wato ma'aiki mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya faɗa: kullu insanin makarunin bi shaitanil jin. Kowane ɗan adam an gwama shi da shaidanin aljani, suna rayuwa tare. Wato akwai shaidanu. Wancan hadisi na Safiyatu bintu Huyay bin Akhtab ta ce manzon Allah mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya faɗa, wato inna shaitana yajri min ibni adama majarad dam. Wato shaidan yana gudana cikin jinin mutum magudanar jini, ai cikin jikin mutum magudanar jini. Da haka in mutum ya ci abinci bai ce bismillah ba tare da shaidan suka ci, in ya sha abin sha bai ce bismillah ba tare da shaidan suka sha. Akwai muhimmanci ƙwaran gaske mutum ya yunwatar da shaidanin shi, ya kishirwantar da shaidanin shi, ya lafkar da shaidanin shi, ya hana shi zama, ya hana shi sukuni, ya hana shi walwala. Amma in mutum na waɗansu abubuwa na cin abinci ko shan abin sha baya bismillah, to ya sani fa yana ƙosar da shaidanin shi, ai yana ƙosar da maƙiyin shi da zai yanka shi. Ma'ana in ya zama yayi ƙarfi, to har zai riƙa tuƙa shi zuwa ga abin da bai kamata, wanda baya so. Urwatu bin Zubair, ɗaya daga cikin fuqaha'u Madina, tabi'i daga cikin manyan tabi'ai, yana cewa wato shaidan idan mutum ya dage a cikin ambaton Allah sai ya rame a cikin jikin mutum. In ya dage a cikin bismillah in zai ci abinci, alhamdulillah in ya gama, sai shaidan ya lalace. Har ma ya kawo wani hadisi wanda Imam al-Bazzar ya ruwaito shi daga Urwa din cewa manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi ya faɗa wato cewa shaidanin mumini da shaidanin fasiki ko kafiri sun haɗu. Sai shaidanin fasiki yake ce ma shaidanin mumini, abokina, yana kana rama? Ya ce, eh, wuya nake sha wallahi, ina tare da wani mutum ne wanda shi komai zai ci zai ce bismillah, in zai kwanta ya huta ya ce bismillah, in zai sa sutura ya ce bismillah, in zai cire ya ce bismillah. Don haka ba da kwanciyar hankali ga baki ɗaya, na rame, ba da sukuni. Sai ce, ni kam ina tare da wani sakare wanda yadda nake so haka ake yi, in zai ci abinci tare muke ci baya bismillah, in zai sha abin sha tare muke ci baya bismillah, san dukkan abubuwan shi na nishaɗi tare muke yi, don haka nake samun yadda nake so a jikin shi. To galibi mumini wanda ya rayu akan rayuwa ta muminanci, shaidanin shi in alkiyama ta tsaya a rame ke zowa, saboda bai same yadda yake so ba. Ya ƙoƙƙone shi, ya wahal da shi da ambaton Allah a cikin kowane irin abu zai yi. Da haka mu daina baro ambaton Allah cikin cin abinci, mu daina baro wato ambaton Allah da bismillah lokacin farawa da alhamdulillah lokacin gamawa. Abu ne mai matuƙar muhimmanci ya zamo sha'anin abinci abu ne da ya kamata a ce mun fara da shi. Kuma kar ka ƙanƙantan zaka tauna goro, kar ka ƙanƙantan zaka ci dabino ƙwara ɗaya, kar ka ƙanƙantan zaka ci ɗan wani ɗan chocolate ko wani ɗan sweet ko ɗan wani abu da ake sa a baki, ko mun ƙanƙanta shi, ce bismillah, ka baƙanta ma shaiɗan rai. Sannan kuma ka hana shi sukuni, ka hana shi walwala, kuma za ka zamo kana samun rinjaye da ƙarfi akan shaiɗan ɗin. Kuma wato wani abu wanda ke da muhimmanci sosai, sa dama, cin abinci da dama, a kula ƙwaran gaske. Galibi duk abincin da ake ci da hagu to rabon shaiɗan ne, kuma ɗabi'a shaiɗan ne sa ma abinci hagu. Tun da shaiɗan ya ji Allah baya son kai hagu ga baki, shi kawai ce kai hagu ga baki ɗabi'a sa ne. Allah Maɗaukakin sarki baya son ɗabi'an mutanen da ke cin abinci irin wanda ake ci da hagu, kamar biredi da shayi. Mutum ya kurɓa shayi da dama, ya ci biredi da hagu, wannan ɗabi'a ce ba mai kyau ba. Sai dai ka yi ƙoƙari ka sabar da kanka ka ci biredi da dama, ka kuma sha shayi da dama, ka riƙa ajiyewa kana ɗaukar ɗayan. Ba dole ba ne ba sai ka abin da wata ɗabi'a ko al'ada a sa cokali biyu, a riƙe cokali mai yatsu da cokali na ɗiba ko da wuƙa, kowane ana kaiwa baki, bai kamata ba. Mutum na ba da mabuga ga maƙiyin shi, mutum na ba da dama shaiɗan ya rinjaye shi. Allah maɗaukin sarki ya kare mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.